Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki ko waɗanda Allah ya ara wata dama ko wanda suke riƙe da madahun iko domin ba su dama mu tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Manufar wannan shirin shine ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan maudu'in da ake tattaunawa, kuma wani lokaci al'umma su yi sharhi tare domin manufar wayar da kan al'umma. Yau muna nan dai har yau cikin dambalwar harkar siyasar jihar Zamfara, kuma yau baƙonmu ɗan asalin jam'iyyar NNPP ne, wato jam'iyyar nan ta kayan marmari, wanda yake takarar kujerar ɗan majalisar ƙaura ta Arewa, Honorable Naziru Usman, wanda ake wa inkiya da Ɗan Hutu. Yana wannan ɗakin za mu yi tattaunawa kafatan akan sha'anin al'amuran da suka jibanci harkar siyasa da kuma ƙudurin da yake da shi na tsaya takarar ita wannan kujera, manufofin shi, dalilan shi da kuma ƙila strategy da yake da shi na ganin cewa a wannan ƙudurin nashi Allah ya taimaka mashi ya cin mashi. Honorable, muna maka barka da shigowa wannan ɗakin karo na farko.
Yawa, barka da.
Sunana Anas Sani Anka, kamar kullum ni zan ja akala wannan shiri tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe. Kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. A tambaya ta farko da za mu yi maka a shimfiɗa shine, me ya janyo hankalinka na tsayawa takarar kujerar ɗan majalisa ta jiha? Saboda mai kallon ka a wannan shirin ga dukkan alamu zai ce kai ba mutum ne da ɗaɗɗe a cikin sha'anin harkar siyasa, matashi kake, ƙila wannan shine karo na farko da kai yunkurin neman kujera ta tsayawa takara a zaɓe ka. Me ya jawo hankalinka kaga lokaci yayi ka shiga sha'anin harkar siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai, kamar irin tambayan da ka yi mun, tabbas duk wanda aka ce yau ga wani abu wanda ya ɗauko ko yake so ya yi, dole akwai dalili ko wani abu da ya ja hankalin shi na jin daɗi ko na alhini ko wani abu daban. Allah ya sani ni ban taɓa harkar siyasa ba, ban taɓa jin sha'awar ma ya kamata in fito A lokacin da ya wuce ba.
Amma dai kana zaɓe. Amma kana zaɓe?
Ina zaɓe.
Takara dai ce wanga ba
cewa in fito takara ko in goyi bayan wani takara ko wani abu.
wata jam'iyya
A'a. Dalili kuma shine ni a lokacin baya ina tunanin ban da wata dama, ko kuma kamar yadda Annabi yake faɗi, idan ka ga wani abun ƙi, kai ƙoƙarin ka gyara shi da hannunka. Idan baka da dama na aikata wannan, to ka yi amfani da harshenka. In baka da wannan dama, to ka kyamaci abin cikin zuciyanka. So a lokacin baya ban da wani, hannuna ba zai iya kaiwa inda nake tunanin zai kai domin in kawo wasu gyare-gyare da nake kallo a cikin gundarin ɗan majalisar jiha da ake magana ba. Wanda daga ƙarshe a yanzu alhamdulillahi.
Sai dai a lokacin kila kana kyamar abu.
Ina kyamar abu. So a yanzu na ga cewa kamar hannuna zai ɗan iya amfani, ba wai baki na, a'a, hannuna ma, a iya maganan harshe ko kuma in kyamaci abu. Yanzu hannuna zai iya kaiwa gurin da ya kamata a ce in ɗan gyara. Domin ni a ilahirin gaskiya duka kujerar ɗan majalisar dokoki ta jiha da ake yi, so a Ƙaura Namoda ta Arewa, na fahimci duk mutanen da ke yin wannan abun ba su ma san mi aka nufi da kujerar ɗan majalisa ba. Su san abubuwan da ya kamata wanda ya hau saman wannan kujera ya yi ba. Wannan da wasu abubuwa daban na daga cikin abubuwan da ya bani sha'awa, ya jawo hankalina na cewa ya kamata in shigo cikin wanga lamari domin mu aza foundation na abu, saboda wallahi ba su ma fara daga inda ya kamata a ce su fara ba.
To, mu je abu.
To, Honorable, me ya baka shawar shiga jam'iyyar NNPP, la'akari da cewa akwai jam'iyyu manya waɗanda su suka fi fice a jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, kamar yadda na faɗa maka, da a ce na taɓa yin siyasa ko kuma ina harkar siyasa, so da babu wata siyasa da zan fito in nemi wannan kujera in bayan kujera mai ci a jam'iyya mai ci, wato NNPP, ko kuma in nemi babbar jam'iyya ta adawa, wato PDP. So amma Yes, lokaci ya yi da ya kamata cikin abubuwan da ya kamata mu kawo ma mutane cewa na farko dai jihar Zamfara ta san cewa Ƙaura babban gari ne cikin jihar ta, sannan wayewanmu ya kai wayewa wanda za a iya kwatanta kamar Amerika a cikin ƙasoshin duniya.
ba za ka yi jam'iyyar gwamnati ba.
Ya kasance mu Ƙaura mu fito da wani tsari na cewa garinmu dai garinmu ne, sannan yanki yankinmu ne, mu ke zaɓen nan, ba zaɓen mu na ake yi ba. Don haka ba wai maganar APC ko PDP ko wata jam'iyya wadda ka ci ko wadda abba ta adawa, a'a, mutum ake zaɓe kuma shi yake aiki, don an zaɓe shi za a kallo akan abubuwan da yake yi. Don haka ni ban kawo tunanin APC ko PDP ko wani abu ba. Allah ya sani.
Wanda na farko dai ban taɓa tunani ko kuma sha'awar cewa in fito a APC ba, saboda na san APC suna da nasu matakai wanda kila ni ga yanayin tsarin su bai mun kwata-kwata. Na biyu kuma ita PDP su ma sun ɗan biyo bayan waɗannan abubuwa, kuma wanda akwai abubuwa dai waɗanda ni personal ne da kuma na mutane na gani cewa ni ko siyasa mai mota da kayanta na fito a ƙaura, ina da yaƙini akan cewa zan kai labari kuma kulliya za ta biya kuɗin sabulu.
Eh, to yanzu mu ɗauki shi ɗan majalisar da an sama, Honorable Zaharaddin Sada. A kusan ya cika shekara 3, yanzu ya shiga ta huɗu, yana wakilcin al'umma yankin Ƙaura ta Arewa. Shi yanzu mai kallon wannan shirin, kana so ka ce shi Honorable ya kasa yi wa al'umma yankin Ƙaura ta Arewa abin da ya kamata ne? Ke so ku ga cewa kun tumɓuke shi, ire-iren ku masu wani hange kala daban sun kai, ko kuwa kuna da wasu dalilai? Because in dai aka ce ga wakili kuma kila in dai yana abin da ya kamata, to ina ganin ba dalilin da zai sa a jayayya da shi in dai ci gaba ake dubi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, dokta, na ji daɗi yadda ka yi mun irin wannan tambaya. Allah ya sani, shi Zaharaddin ya sani. Sannan ni ban da matsala da Zaharaddin, ban da wata alaƙa da taɓa haɗa ni da shi ko ta wani fatina abu ko mi'in, kuma ni ban ga wata illa ta yi ko ta mu'amalan da ake magana ba. Amma menene mulki ga yanayin siffa ta yi tun daga lokacin da ni dai na san shi da lokacin da Allah ya ba shi dama ta hawa wannan kujera, a yanzu na gama tunani na ganin cewa bai ma kamata a ce wakilcin al'umma yake yi ba.
Bai da capacity ne?
Bai da wani siffa na cewa yau shi irin wannan mutum a ce a ɗauki wakilci na jama'a na irin rabin Ƙaura na Moda, irin yadda Ƙaura na Moda take.
Yanzu Eh, mu aje Eh, yanzu yanzu mai kallon hirar nan, Abin da muke so mu ce yanzu, ai abin da an wakilci, idan misali kana da cancanta, ma'ana kana da capacity na ka iya karɓo wa al'ummar da kake wakilta haƙƙinsu, ka yi tsaye ka gabatar da ƙudurora masu inganci waɗanda za su sa a inganta rayuwar al'umma ka, ina ganin duk wakilin da ya wannan, ina ji babu abin da talaka ka so bayan lokacin da yake da buƙata a yi ƙuduri na samun mai biyan buƙata abin da yake so.
babu wasu abubuwa wasu abubuwa da yake da su. Gaskiya ne.
Shin Zaharaddin ya kasa yin wa'annan ne?
To alhamdulillah, tunda ka kawo irin wannan magana.
Yes, ai abin da ya sa don muna yi don
Na so na yi magana ne a dunkule.
A abu ne Ai bari ka ji, hirar siyasa ce ake kuma kamar haja ce.
irin yadda za ku fahimta, amma alhamdulillah. Kwarai, ina jin daɗin yadda ake maganan ƙwarai.
So in zaka tallata ta, ka tallata ta yadda mutane za su saya.
Wato ba Zaharaddin ba.
Na'am.
Ina so in yi magana ne completely tun daga 99 zuwa yanzu. Duk 'yan majalisun da ake yi na ƙaura. Ga tarihin ƙaura kowa ya sani, ba wai don ina zanne gurin nan ne ma mutane jawabi ba. Kowa zai iya address irin wannan kamar yadda zai yi. Babu wani abu guda wanda za a cewa ga wani project ga hili ko bayan mutum ya yi mulki ya gama ya zama kamar matsayin shi a tarihi. Ka gane? Wanda za a cewa ai dan majalisa wani lokacin da ya shekara kaza yana mulkin ƙaura, ga wani abu da ya yi legacy wanda ko yau ga lokaci ma muna iya cewa gashi. Ni wallahi ban gan shi ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu,
Yanzu dai kana nan ka ce mana yanzu abin da yasa yanzu muna tunanin wanda haka jayayya da shi yanzu a jama'a magana wanda wuce. Yanzu kana nufin ba kwara project guda na ci gaba da ya kawo ma al'umma ƙaura ta Arewa.
Ni wallahi ban gan shi ba. Ni ban ga wani abu da ya yi ba. Sannan ban taba jin an ce a Zamfara nake. Sannan a Gusau nika zama, duk sati sai na je ƙaura. Uwaye na a Gusau suke, yan uwa na a ƙaura suke, kowa nawa a ƙaura suke. Ban da garin da nake so fiye da ƙaura duk duniya. Kuma ban da inda naka buƙata ya ci gaba wallahi fiye da ƙaura. Amma ni ko ga majalisa yau a ce an yado Zaharaddini Sada, shi an mai tsawatarwa na majalisa. A ce ga wani
Yanzu kuduri nawa ya gabatar muku ku al'umma ƙaura?
Ga Ga wani ƙuduri da ya gabatar misali, wanda ni ina iya magana ko wance yana iya magana ko wani yana iya magana cewa yau a hito a kare shi cewa ai lokaci kaza da kaza ya faru, shi ya kai ƙuduri akan ayi kaza ko ayi kaza na ƙaura, wallahi ko guda ni dai ban sani ko wani Sannan kai da ɗan jarida.
Yanzu ko shi ana harkar tsaron A'a, ni ka ƙyale kai, muna magana kai yanzu, ai kai yanzu dalilan ka aka so al'umma masu kallon hirar nan su. Yanzu ko matsalar tsaron nan, babu wani kuduri da taɓa gabatarwa na yadda za a taimaki al'umma yankin?
Ita harkar tsaro idan ana magana ta ga harkar wakilci, ni dai abin da na sani abu biyu ne zuwa uku. Na farko, dan majalisa na jiha ya ce yana iya magance maganin tsaro na yanki ina zuwa, ka gane ko?
A'a, ai cewa ƙoƙari muka ce.
Ya ce yana iya magancewa, wallahi ƙarya yake. To amma matsayinka na kana wakilcin al'umma, ka yi wani abu ga inda haka wakilcin nan, ai al'umma haka wakilci zuwa ga hukuma a gwamnatance ko? In ka zo ka yi magana akan cewa yankin ka kaza da kaza ga abun da ya faru jiya ko shekaran jiya ko wancan sati misali na fat ɗin tsaro, in gwamnati ta ɗauki Wani mataki in bata doka ba, kai dai ka sauke wannan nauyi da Allah ya azama.
Kamar yadda Kabiru Marafa ya dinga yi lokacin.
Sannan alhamdulillah, Sannan jama'ar ka za su shaide ka akan cewa aikin da sun ka dangala ma ƙuri'a don kai kana can kana aikatan musu su. Illa idan ba a yi ba, za su kuka da gwamnati cewa wakilin su yana iya kai ne, gwamnati ne ce an ba ta kulawa. To alhamdulillah, gwamna Bello Muhammadu Matawalle, ni wallahi gana wa tunani cewa yau da Zahara Sada yana gabatar da ƙudurora na 'yan ƙaura akan matsalolin da ake facing a ƙaura, wallahi gwamna Matawalle da ya iya kai ne a ƙaura. To amma saboda menene hakan mun ka kasance ƙaura kamar ba mu ma da wani wakili? Ban san wani abu guda da ya taɓa kawowa ko an kashe wane ko kuma an kai hari kaza ko wani abu wanda ya kawo akan a gaban majalisa cewa gashi ba, wallahi ban taɓa gani ba.
To mutum nawa ya samu ma aiki na gwamnati?
To nan kuma gizo ka saka shi, wato ita harkar aikin gwamnati bai ma kamata a ce idan muka ce mu kawo magana aikin gwamnati.
To mun ga A ai duk wayan ga expectations ne.
Eh, ina maka bayani misali, ina so in baka wani misali.
Abin da yasa ka je ina jefa maka, tsaya ka ji. Allah zai iya ara ma dama, wani zai zo ya kalubalance ka.
Ina so in baka wani misali. Yanzu ni kaga ai ban hau wannan kujera ba.
Shine muna yi maka ne.
Idi ba, sannan shi yanzu Zahara ai a ƙaura yake, uwaye ne a ƙaura suke, mata ta a ƙaura take, ka gane? Sannan yana da yan uwa cikin ƙaura. Yanzu a ce misali a matsayi ne na yana wakiltar mutane a unguwarsu ɗai, a ce yau wane ya haihu cikin unguwarsu misali, ya san talaka ne bai da hali. Kamar ni yanzu nan na ba da off mind a ƙaura na da cewa da yanzu duk wani wanda ka iya kaiwa garin ko wani wakili na in ya haihu a bincika mai, in bai da hali zan ba da ragon suna a bashi ya suna. In aure zai yi a faɗa man, zan biya mai rabin sadaki in yana da shi, in bai da shi. To Zahara Sada misali ga irin wangan abubuwan, misali yanzu ga unguwarsu ɗai ban taɓa jin an ce yau ga wani wanda baba ne ya mutu ko wani abu misali an ka ce yau gashi ya ɗauki mota da Gusau ma ya je ƙaura ya yi gaisuwa ba. Ballantana abun murna, ballantana ɗaura abu kuma na haihuwa. To kaga irin wanga abu, ina magana wakilci wajen
To mu je.
Honorable, idan aka yi la'akari da ƙarfin da yake ga jam'iyyar APC da PDP a jihar Zamfara, kana ganin cewa jama'ar Zamfara wannan karon za su yi irin zaɓen nan na wake da shinkafa?
Ai ba wake da shinkafa, har da mai da yaji.
Bana?
Ƙwarai ko.
To me dalilin ka?
Har da mai da yaji. Domin ni dai ko ban san ko ina ba, na san ƙaura. Ƙaura na mu da tun duk mutanen da a ciki, tun da masu madahun iko har talakawansu har masu mulki, uwayen mu sarakuna, sun gamsu da irin wanga tsari da mutane na ɗauka. Domin yanzu lokaci ne ya yi wanda a wai a ce a yi magana shi, to ai Buhari ne da ma ake wannan magana kuma ya gama mulki ne.
Ba magana shal kenan.
To don haka yanzu za ka yi Dauda.
Kowa tashi
In Matawalle haka za ka zaɓi gwamna Matawalle. A sanata za ka zaɓi Sahabi kuma zaɓi Balamandi. A rai za ka zaɓi Sani Aiki kuma zaɓi Jaji. Amma a ɗan majalisar dokoki ni ban tunanin akwai wanda zai je mu wata jam'iyya bai can bai karin mamaki.
A ƙaura?
Shi eh.
Kana da wannan yaƙinin?
A sosai. Shi ya samu ka aza mata hayan mu. Ni dai na san mi ka faruwa yau, kuma kowa ya sani, kuma ko kai ka san me ai yau, ka san me an kai gobe, amma baka san me zai faruwa gobe ba. Ka san me an kai jiya ba, kai ka san me zai faruwa gobe ba. Shi yasa mun ka samu ta mu gobe ta Allah ce.
No.
In yaro ƙarami ya ga da ka ji ya ce gobe ta Allah ce, wallahi ni akan don haka ni ko wajen zaɓe an ka zo da wanda ya sai NNPP da wanda bai sai NNPP ba, to abinda mata waɗanda su dai sun riƙe gobe ta Allah ce, mai gobe ta Allah nan dai, kuma da izinin Allah, Allah ba zai sa mu ji kunya ba, kuma zai ba mu courage da ƙarfin biya musu bukatun su da izinin Allah.
Kamar taken mai palace a 2019 kenan, Allah shi zai ba mu ko? To yanzu wayanne ƙudurora kake da su idan Allah ya amince da wannan yunƙurin naka ya ara ma dama?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, ni ba magana canji ba, ni nake sha'awar in aza foundation don wanda zai zuwa bayana ya zo ya ci gaba.
Me kake sha'awar ka canza? To ba ma ba kenan balle ka canza.
A'a, ba yi komai ba, ni ban ga wani abu da an kai ba gaskiya.
To mu je, to wani foundation, wani tubali kake so ka aza?
Eh, wani foundation ya kamata a ce in aza, shi zaka tambaye ni.
Okay.
So alhamdulillahi, idan Allah ya bani dama da ikon cin wannan kujera, wanda ni in ni magana wai ko sai Allah ya bani dama, to ban ma Allah godiya ba. Sannan don mutum ya faɗi abubuwan da yake yi a irin wanga waje ba fahari ba ne yayi.
Ba fahari ba ne.
Abubuwa ne ya faɗi domin bi ya riga ya aikata, kuma don jama'an yake yi. Abubuwa cikin ƙudurora na shine na farko dai ina da ƙuduri akan bashin ilimi. Bashin ilimi ba wai ina nuhin zan gina makarantu ba ko zan yi wasu abubuwa misali irin a'a, abun da nake nufi da bashin ilimi. Misali akwai yara ɗiyan talakawa waɗanda ga yanzu ilimi gaskiya haka ilimi jihar Zamfara ta ja baya ta harkar gwamnati. Mahi yawanci an karkata ga private school.
Misali. To mu a matsayin mu waɗanda za mu wakilci al'umma, za mu sanya courage ɗinmu akan harkar makarantar gwamnati. Mu mai da al'adun da ake yi na da. A ce irin ka ɗauki yara kamar ka je ka ce daga aji 3 zuwa ƙasa a ɗinka ma kowa uniform kala biyu biyu yara. A sai musu ta kama ko wani abu da tsofai ka yi ka ba su misali.
Ka sai littattafai ka ba su.
To face nan harkar ilimi ya ka ba su support misali.
Ka dai ba su support na harkar ilimi.
Uwayensu za su ji daɗi, sannan yaran nan su ma za su ji daɗi irin waɗannan abubuwa da kan musu. Kaga tun nan wajen sun fara cewa roman demokradiyya. Bayan wannan fatinin irin abubuwan taimako irin da kakara ko kuma wani abu, Allah ya sani Abdulaziz Yari wanda ya wuce ya iya kai ne gurin tituna. Gwamnan Muhammadu Matawalle ya iya kai ne wani gina asibitota da sauransu. Yanzu haka ma yana ne yana yi, alhamdulillah, confirm yana yin waɗannan abubuwa. To amma sai dai me za mu dinga bi muna renovating abubuwan ne, domin bai yiwuwa a ce mutum ya zo ya gina abu kuma shi zai dinga zuwa yana gyara su. Me ya amfanin ku da Allah ya da shi? So in Allah ya bani wannan dama ta wannan gehe, zan bi irin gyaran asibitota wa'an lalace in dai wajen yanke yan kuɗin da ke iya samun misali zan bi.
Cikin 'yan kuɗin da kake samu a majalisa. Okay.
Sannan zan ɗan sa effort akan harkar addini gaskiya. Abin da ke nufi a harkar addini kamar irin makarantun addini da masallatai. Masallatai ga wanga lokaci, especially irin lokacin da ake ruwa, za ka yi isko masallaci wani ruwa yake kuma sallah yake yi ko yaushe. Wanda a yanzu haka wannan project ɗin na fara shi kuma yana cikin yi ne, wanda duk lokacin da na ba yara na dama cewa da an bincika an gano masallaci na unguwa kaza ko na ward kaza, in dai yanki na yake a ƙaura a faɗa man, zan ɗauka with immediate effect kayan awa 3 ko awa 4, in dai ba cikin dare ba ne a ce 12 ne dare an ka faɗa man, da rana ne, to za a fara gyara na a magance abun nan kafin lokaci yayi. Domin me abun bakin cikin mu ne a ci yau irin harkar addini ko yaushe ba wai ita ake kulawa ba, ko yaushe dai harkar zamani, harkar zamani, harkar zamani. So in Allah ya bani wagga dama, ina son in tallafa ta irin wannan gyaran masallatai, makarantai, alluna, irin wajen da yara ka bacci a gyaggyara musu, a ba su wajen kwana mai kyau, sannan a taimaka musu da abun da za su ci. Ba zan taɓa mancewa ba, cikin ƙaura akwai wanda ya ɗauko irin wannan abubuwan, marigayi Halifa Sani Malam Babba, baban Attorney General wanda akwai Commissioner for Justice.
Na baban Junaidu.
Yes, ba baban shi gaskiya. Ƙaura yana da wannan tarihi, shi duk almajirin da a gida ne bai zuwa bara. Da safe za a mai abinci, da rana za a masu abinci, da dare za a yi masu abinci. Kuma har ya mutu gida ne bai mutu ba, kuma har duniya ta tashi wallahi bai mutuwa. Saboda mi yayi wannan abu, kuma lokaci ne din yayi siyasa. Ga siyasa yaka samun kuɗi ne kuma yana kashe ma bayan Allah. To don haka ni ma nika roƙo idan Allah ya bani wagga dama, in Allah ya so ya yarda zan huro da wannan tsari. Ko da a ce ni zan farawa, na tabbata in dai shekara 4 ina yin wannan abu, duk wanda zai zo a bayana in dai bai ci gaba da yanda na dora to bai bari. Don in ya bari ya san ya samu matsala ta nan gefe.
To,
Honorable, ban ji ka taɓo matasa ba kuma.
Ni harkar matasa, wato in na ce harkar ilimi, ka gane? So akwai gagarumin shiri da na yi wanda yanzu magana da aka yi ƙaura na mu da ta sani an watsa a social media, na faɗi, na tara abokanai na gaba ɗaya. Ƙaura na yi taro, babban taro, wanda na yi musu shemici jama'a su ce da Allah ya shaida cewa ga harkar ilimi ni na sa hannu na dumu-dumu, wanda ga yanzu maganar da aka yi na ba da dama zan biya ma yaro 30 half of registration fees, ko kau alƙalan mutum zai yi. Kamar tunanin zai ce ko wani abin gaci daga garin misali.
ita ce private dai nan kusa da nan.
To ko alƙalan mutum zai yi ya samu admission ya kawo, za a biya mashi half of registration fees, mahaifi dai da shi su samu su biya. So ga harkar ilimi ga yanzu ba wai magana sai na ci ba, a'a, ni duk abin da zan yi Allah ya sani, yanzu nika yi ne, yanzu nika gabatar da shi in Allah ya bani, domin duk wanda ya fito haka siyasa ya san da ya fito, ko Allah ya bashi nasara kuma ya jarabce shi.
Ƙwarai ku.
To don haka don Allah ya jarabce ni ba shi ba, ba don siyasar dama na fito ina abubuwan ba, na fito ina yi saboda Allah kuma da kishin gari na. Don haka nika roƙo Ubangiji in ya bani wa kujera, na san dama ce, kuma ya ƙara fahimtar da cewa yanzu mutane a saman kaina, in ina yin abu kashi 2 zan ƙara yin kashi 10. So ga ɓangaren matasa ga harkar karatu, kaji shirin da muke yi wanda kuma haka za mu ɗorewa har illa masha Allah. Sannan bayan su, saboda ai matasan kala biyu, akwai waɗanda suna harkar karatun, akwai waɗanda su ba nan Allah ya jarabe su ba, maybe kasuwanci suke yi.
Ƙila harkar kasuwanci.
Maganar da ake yi yanzu haka, akwai shirin da nake yi waɗanda na a tsara man mutane waɗanda idan mutum a ce jidayya shi yake da jaki ko wani abu, to a lissaho su mutum ko da 10 ko 15 ga yanzu dai ƙarin hali na misali ga ɗan abun da Allah ya hore ma abun da ka iya yi, to in jaki mutum ya riƙa abun da sauransu, za a saya musu irin waɗannan kayan ayyukan da suka wannan gidan yashin da su. In kasuwanci mutum ya kai, a bincika mu wani kasuwanci mutane kai. Akwai masu sana'ar waya, akwai masu sana'ar layi, akwai masu sai da allurori, akwai masu sai da takalma, akwai masu sai da yadi.
To don haka a binciko man jari daga 50,000 zuwa ƙasa. Na dai sai ina iyawa kuma ba ita ƙarya ba.
Ƙwarai ku.
So gwagwadon hali zan samu mutane waɗanda yanzu haka na fara irin waɗannan abubuwan. Na samu mutum 15 ko last week da na shiga ƙaura na ba mutum 15 20,000 20,000 su je su yi irin waɗannan abubuwa.
Ƙananan sana'o'i.
Na tabbata in Allah ya kai ni ga wannan kujera, to ba magana 15,000 ko 20,000 za a yi ba, sai dai in ibi mutum 50 kamar yadda ka san ana rabon zakka. In yi mutum 15 in ba su 200,000 in ce kowa ya je yayi. Na san zuwa next year duk wanda a ƙane ne wajen nan zai ɗauki nauyin karatu ne, in za a makauna ce aure zai mata kayan ɗaki, in an kai gida ne shi zai ba da ragon suna.
To, muje.
To Honorable, matsalar tsaro na ɗaya daga cikin al'amuran da ke ci wa jama'ar jihar Zamfara tuwo a ƙwarya.
Gaskiya ne.
Kuma yankin da ka fito wakilta na Ƙaura ta Arewa yana ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Wace irin gudunmuwa kake ganin za ka ba da na ganin wannan matsala ta kau?
To alhamdulillahi, ita dai matsalar tsaro ta zama ruwan dare a ko'ina, kuma wanda duk lokacin da in dai mutum yana da imani kuma yana da kishi ba yanki ne ba ko wani guri ya ji ana yi, dole sai ya ji rayuwa ta taɓa akan wannan abu. Sannan Allah ya sani waɗanda ke aikata irin waɗanda abubuwan ai laifuka ne kuma jarabta ce ta Allah. Amma ko su kansu misali akwai waɗanda in za a bi asalin asalin su a bincike su tsakani da Allah, za ka ji su dai sun ka san yadda suka ji don ba su iya fita ne yanzu. Maybe in mutum ya attention fita ana iya kashe shi misali. To kaga saboda rashin imanin ya ɗaya karamci misali, to babu yanda mutum zai yi sai da ya tsaya ciki. To ita harkar tsaro, gwamnati da waɗanda adda madahun iko da sarakunan gargajiya da hakimai da mu mutanen gari masu ɗan wani abu da waɗanda ma a talakawa, akwai gudunmuwa, dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi aka iya magance matsalar tsaro. Allah ya sani gwamnati Muhammadu Matawalle ba jam'iyyar mu guda da shi ba, amma dole in bai adalci irin wajen waɗannan abubuwa. Ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari akan harkar tsaro wallahi. Allah ya sani ni wallahi I recommend him 100% akan harkar tsaro. Ya yi iyaka yi ne.
No.
Illa kawai an yi reaching wani limitations ne wanda kila ya ga in ya ce ya ci gaba da yi to ba haka tsaro da an kawo shi yi ba. Zai kasa yin wasu abubuwa kuma wanda ƙarshe a yaƙai da rashin yin waɗancan abubuwa. So ni in Allah ya taimake ni misali a ce yau na samu dama akan wannan kujera da nake so, kafin ma a kai wannan matsayi ga yanzu, na farko dai za mu ƙara wayan mu da mutane kai akan illolin wannan abu, na ɗaya kenan. Sannan za mu ƙara wayan mu da shugabanninmu kai akan cewa suna da domin abubuwan tsaro a hankali a hankali har a kai babu su. Domin yanzu misali za ka iya zuwa ƙauye misali uban ƙasan ƙauye, idan za a yi bincike kuma wani abu, ka gane ko wasu barayi suna iya hitowa hili ma suna mai ga su barayi ne, amma babu abin da ya iya musu. Don me in ya ce zai tusa ko wani abu suna iya ƙarshe shi wani abu.
Kuma shi ma bai da access ga gwamnati kai tsaye.
To alhamdulillah. Amma addu'a da ita a farko akan Musa addu'a a mai da hankali gurin addu'a cewa Allah ya muna maganin abun ga. Wallahi babu wani wanda ka iya cewa zai tara gaba ne ga haka tsaro ya ce ya ƙarshe ne, amma Allah shi ya jarabe mu da wanga abu kuma shi ɗaya ka iya muna magani ne. Illa mu support ne. Duk lokacin da wani abu ya faru makamancin irin wanga, kana matsayin shugaba ka yi gaugawa ka ga kowa zuwa garin da abun ya faru, ka nuna alhinin ka na faruwar wannan abu ga abun da Allah ya hori maka. Ebe misali yau an kashe ma mata mijinta, duk abun da zaka bata in miliyan guda ka bata, miliyan ɗin nan guda ba za ta dawo mata da rayuwar mijinta ba. Amma ka ɗauki ₦500 ka sai sabuli da omo misali, ka ce gashi don Allah a yi wanka a yi wanki, za ta ɗan ji sauƙi na raɗaɗin wannan kashin mijinta an kamata. Ka ɗauki tiya biyu ta shinkafa misali ka bayar, ka gane an ka bata a cewa a ci gobe ɗai, za ta ɗan ji sauƙi na raɗaɗin wannan abu da ya faru da ita.
Ƙwarai ku.
Ka samu turmin a tanho guda ka ɗuga ka bata, idan 'yan gudun hijira ne ko wani abu ko mai zama to ka gane irin a ce ka samu gai ga hili ma ga irin kai providing wajen za su zauna ko wani abu. To yes, exactly.
Temporary kam haka.
To ka san at least dai ka kula su kuma sun san cewa suna da shugaba na ƙwarai wanda ka wakilta su, kuma wakilci ne yana tafiya daidai.
To.
To don haka ne in Allah ya bani wannan abu na farko zan bi da addu'a, sannan na biyu zan bi hanyoyi da neman shawara ga ma'aikatan tsaro cewa waɗanne irin shawarwari ni za a ban ga level ɗina na yankin ƙaura ɗai.
Akan abin da ya kamata.
In ma har da reconciliations ne zan nema da su ɓarayin ko wani abu, to zan nemi in yi magana da su ga abun da nika iya musu in musu iyaka gwagwadon hali na misali kasance da yanki na Wannan abubuwa da ka faruwa yayi sauƙi. Na tabbata gwamna in ya ji labari kuma in ya ga abu da nake zai yi supporting ɗina, don gwamnati wallahi yana iya yi wallahi.
Kuma wasu majalisu yan uwanka za su iya yi kila su yi kwaikwaya da kai.
Alhamdulillah, kuma kaga za yes.
To ka ji ibtila'in da ya faɗa wa al'ummar ga da ke sana'ar waya a Bebeji kan hanyar su ta dawowa daga ƙaramar hukumar mulki Tambuwal wurin ɗaurin aure, wani tsokaci za ka yi akan wannan matsalar?
Gaskiya. Eh to, alhamdulillah, wannan harkan tsaro ko kuma wannan abu da ya faru na masu sai da wayoyi da kayan waya a Bebeji shi dai ne abu wanda kowa ka kallo yanzu a jihar Zamfara, kuma shi ne wanda 'yan siyasa yanzu za su mayar kamar shi an wani babban abu wanda za su yi amfani da shi ga harkar siyasa. Na farko dai abun alhini ne, abun bakin ciki ne gare mu, don dukansu babu kahiri, dukansu babu wani wanda za a cewa ga shi wani mutumin banza ko kuma irin bari ne, gaba ɗaya mutanen Zamfara ne.
Ba ɗan Zamfara ba ma.
Sannan mutanen Zamfara na tabbata ba a rasa samun ɗan yanki na ciki da ƙaura ta arewa.
Ƙwarai ko.
To don haka wanga wallahi bakin ciki da na ji labarin abu, Allah ɗaya san me na ji, wanda ga lokacin in ina da ƙarfin da nake iya an su, wallahi daren nan bai ƙara tana dawo da kowa gida. So amma mi ga lokacin ba a ma san babu abun mutum zai illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So na farko dai ina jajantawa ga iyalan waɗanga mutane da wanga abu ya sama, sannan ina miƙa jajanci ga gwamnatin jiha, domin mutanen gwamnati ne kuma gwamnati ita an gaba ga komai akan irin waɗanga abubuwa.
Duk ɗayan gwamnatin.
Sannan na uku, zan yi kira akan ita gwamnati akan duk yadda ta ji, domin akwai wani abubuwa da na faru jiya, wani audio da ke yawo akan cewa su wanda an ka fara magana da shi ya ɗan yi maganganu waɗanda bai kamata a ce ya yi ba misali.
Eh, na wani audio da ke yawo. Yanzu ma labarin da muke ji an ce kwamishinan 'yan sanda ya sa a kawo shi. So ba mu san dai me zai faru ba.
Exactly. So ni kiran da nake son yi da gwamnati shine gwamna Matawalle wakili ne na jama'a, sannan kowa ya san shi yana da zuciya mai kyau ga irin waɗannan abubuwa. Kada ya kalli abun da za a kawo mai a faɗa mai cewa ai wane ko kuma yan bebeji ba su yi dai, ko yan bebeji suna adawa da shi, ko kuma a'a wasu 'yan siyasa su yi amfani da wannan dama su zo su ce su za su taga gabansu akan yan bebeji. A'a, kada ya kalli wannan.
Kamar ina ji kila ka ji audiyon Sha'ibu Sarkin Shanun Shinkafi, irin surutan da yake da cewa ko gwamna ya ba wannan abun shi ba zai bari ba, kamar ya take abun too personal. Kuma mutane suna gani ga sha'anin harkar siyasa ana ganin ba maganar gallazawa ba ce, maganar in yaron na ya fito ya yi nadama abin da ya yi, to a mashi uzuri a matsayin shi na ɗan adam.
Ka gani, to kaga irin wannan abu, kaga ai ba su kamata ba, kaga irin wannan abu eh. Yanzu haka yau before in zo wajen ga kuma an kawo mun wani bidiyo da aka ɗauke shi wanda ya yi wannan abun akan cewa shi wallahi bai ma taɓa social media, bai san da abubuwan da suke ba, kuma ko da an kira shi an kai waya da shi, shi bai ma san ya an kai abun ya fita ba, kila barayin da ya rahodin sun ka tura ko wani abu, kuma ya yi nadama akan abun da ya yi.
Da kanshi eh. Ya yi komai sauƙi.
To abun da naka kira da gwamnati guda, mu yi ƙoƙari, ba wai wannan ba wai haka gwamnati ce kawai mata wallan muka ce mu bashi da wanga wala ba zai iya ba. A haɗa ko da ƙwarai-ƙwarai gidauniya ce wadda ni in kawo, kai ka kawo, wancan ya kawo, gwamnatin ta kawo, misali a haɗa a samu wani abun da za a ba mutanen ga su ko mutanen.
Amma kana ganin gwamnati ko shi tana da emphasizing akan idan ana tara kuɗi ana badawa, kana ji a su matsayinsu shine to wanga abun ba zai kare ba.
Eh to gaskiya in don wannan akwai irin wannan. So amma ga yanzu gwamna in ya fito ya ce shi ba zai iya tallafa mu komai akan wagga harka ba, matsala ce gare, matsala ce ga siyasa ta. Saboda da wahala a samu cikin mutum 29 nan zuwa 30 ɗan haka ma wanda bai da iyali.
Mai yawancin su suna da iyali.
Wani shi a ɗauke da uwa ta, shi a ɗauke da uba ne, shi a ɗauke da komai. Akwai wani abu ga addini ma an yadda a yi wani abu wanda aka ganin cewa kamar bai kamata ba don ɗai a assasa ko kuma don ɗai a sada wani abu na alheri. Yanzu misali miliyan 145 sun kace su bayar, aka samu ko da alhamdulillah, to haka za su ta ragewa ai, haka za su ta ragewa har akai limitation din wanda aka ganin cewa ana iya magana.
Kamar an ce sun dawo da 20 yanzu. Haka muke ji.
So ko menene dai a san yadda za a yi idan mutanen nan sun ka fito ko wani abu, iyalin su za su ji daɗi, kuma an san gwamna ya yi iyakai ne akan irin waɗannan abubuwa. Don haka ina kira akan gwamnati, don Allah duk yanda aka ji a sa hannu kuma a sa ƙaimi wajen kulawa da waɗanga mutane, don su ma 'yan jiha ne kuma da su aka gwagwarmayar ta siyasa, kuma kada a kalli harkar siyasa ga harkar tsaro.
Gaskiya. Gaskiya.
Idan aka zo wajen harkar tsaro a taro da ɗan APC, ɗan PDP da ɗan NNPP da kowa a taro a yi maganinta. To wajen tallafawa a tallafawa mutane. Ni wanga shi a kira na kuma shi a jajantawa ta ga waɗanga wanga ibtila'i ya kwaɗa musu a madadin jam'iyyar NNPP da ni kaina wanda ka son ya wakilci ƙauyen Namoda ta Arewa.
To Honorable, daga ƙarshe wace makoma kake kallon wa jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara?
Wani tambayar ka ta ƙarshe.
To makomar jam'iyyar NNPP a jihar Zamfara Shi duk wanda a ɗan APC an kama yawa tambaya cewa zai yi mata wanda zai ci zaɓe. Duk wanda a ɗan PDP cewa zai yi Dauda. Ni ban da abun da nika iya cewa illa in ce NNPP ita za ta ji jihar Zamfara.
Kai kuma
Wannan tabbas sai na faɗe shi. Amma dai ni abun da na sani ko kuma abun da na kallo shine ba wai ga gwamna wani zai ci ko jam'iyya kaza ba, a'a. Ni ba shi ne kallo ba. A'a, cancanta na wayo wani abu ko kuma wa mutane ka ganin in sun ka zaɓai zai iya kai su ga ci. Don haka ni right from Ƙaura na Moda in ƙara waɗa muku yanzu in waɗa ma jama'a cewa right from Ƙaura, to Ƙaura ta arewa NNPP a kai. Don haka gwamnati ta yi ƙoƙari ta yi abubuwan da mu za mu ganin cewa sun yi, sai mu mara mata baya don ci gaban muka so ya ƙaura. Amma ku sani duk wanda ya nuna cewa shi ba ci gaba yaka buƙata ba, wallahi in ɗan gwamnati ne faɗuwa zai, in ɗan adawa ne ma faɗuwa zai. Mu dai abun da muke roƙa a uwa zai kawo mana ci gaba. Ka gane? To shi yasa muke so a wannan dai a siyasance NNPP ce, amma fatinin cancanta. Ni wallahi duk wanda Allah ya ba nasara, wanda a alheri ga jama'a ga cancanta, to wallahi ko da NPP na zan ba shi dama akan ya zaɓi wanda a cancanta, wanda ya ga shi zai hitar da shi ga abin da ya kaso. Tunda yanzu misali kamar irin dan zai ga namu za ka wani abu, ba ƴan ƙaura na ce a mai musu da shi ba. A ce da wani gari wani gehe can shi da cewa a tsaye da Zahara, to ina wannan labari yake? Ƙaura mu ƙauyawa ne.
Kuma an muku irin wannan?
Irin haka an kama na ƙaura mana wani ya tsaye da Zahara.
Wani?
Babu wani, yes, babu wani babba tun da sanata Sabiya, babu wani babba da aka tuntuɓa akan a tsaye da Zahara. To haka aka tunana a zaɓe Zahara?
A to shi wani ba ɗan siyasa ƙaura ba ne?
A'a wallahi ba dan sassa ƙaura ba. Yana dai neman ƙuri'a ne da ƙaura, kuma ya sani in bai mai da hankali ne wallahi ko shi zai samu matsala a ƙaura.
A abin da ban fahimce ka ba.
Eh, eh,
Abin da ban fahimce ka ba. Eh, ka san yanzu mutanen ƙaura da dama za su kallo ga hira.
gaskiya ne.
Mu da ma muke wajen ƙaura yanzu nake jinta. Na zaci dai kila tsarin yadda aka yi alignment din ne yasa Zahara kila ya samu ana sarkin fada.
Eh, eh, alamin ba cancanta aka bi ba.
A'a bas.
Me yasa an ka tsaye da Matawalle? Ai don ganin ya cancanta
To shi wanda ya tsaida muku Zaharaddin.
kuma ya kula. Me yasa an ka tsaye da Sahabi ba tsaye da Odi ba? Ganin abubuwan da Sahabi ka yi yanzu ya kamata a bashi dama ya koma. Ka gane? Saboda ya cancanta misali. Don me an ka tsaye da Aminu Sani Jaji? Don ganin ya samu da sololi a ƙaura, ya sa a birnin Bagaja dan samu wasu mutane aiki. To don me an ka tsaye da Zahara? Saboda wasu sun kawo shi sun ce suna tsaye da shi.
Wasu suwa ne?
Don babu wani abu guda zaka ji, babu wani abu guda da za a cewa ga dalilin da
Ah, to amma suwa kuke zargin sun yi muku karfa karfa wajen tsaida Zaharaddin?
waɗanda influence gare.
Suwa ne kuke zargi? A'a, ai hira muke yi ta siyasa.
Ƙwarai kau.
Su wane ne? Kamar yanzu kaga da aka ji, bari in baka misali, da aka ji, bari in baka misali.
Manyan mutanen jiha waɗanda ba su san ni an damuwar ƙaura na mu da
Ai kaga Kabiru Ahmadu, da ka ji,
Ba 'yan ƙaura ba ne.
eh, ba bayan ƙaura ba.
Kabiru Ahmadu mai Palace lokacin da yayi bidiyo bayan an hana mashi, ai kaga karara ya fito ya ce kujerar shi Dahiru Mangal an ka saida mai ita.
Eh, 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 gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Karara ya faɗa, yana da hujjojin shi. Bayan shi ina ji akwai wane ne kuma guda a wannan Kabiru dan Kwatarkwacin nan Bungudu ta gabas, shi
Nan Kwatarkwashi.
Gaskiya ne.
ma ya fito ya faɗa cewa kuje. So ku yanzu idan akwai wanda kuke zargi, wannan abun zai ce eh.
Abun da muke zargi ba zan faɗa maka. Abun da muke zargi, abun da ake faɗi. Aminu Sani Jaji wanda ka neman kujerar ref ta Ƙaura na Moda da birnin Magaji, shi adda influence akan a tsaye da Zahara Sada.
Okay.
Abun da yasa kuma an ka je a haka, shi yasa an ka tsaye da Espada an ka ba ɗan kasuwar daji. Saboda kamar bakant ne an ka raba abu. An ce wane ɗauki kaza, wane ɗauki kaza, wane ɗauki kaza misali.
Okay. So shi ƙaura ta gabas ta faɗa mashi, wai ƙaura ta arewa shi ya ba da yan takarar.
Shi ya duka ƙaura, duka ƙaura, duka ƙaura shi ba da shi. Sannan tun da aka wasu abubuwa na ƙaura, tun da lokacin aka wasu
A to shi ya kamata ya ba da ko sanata Sabi shi da ajigon ku misali.
sanata Sahabiya shi ya kamata a tuntuɓa ga wagga harka, ko shi ko sanata ko mai gama sanata Tijjani Odi, don su adda mutanen ƙaura, su mutanen ƙaura ka jin magana su, su ƴan ƙaura na san amfanin su, su ya kamata a tuntuɓa, sun san credible mutanen da ƴan sun ka ce wane wakilci mutane wallahi zai wakilce su.
Tijjani Oli.
Amma mutanen manyan mutanen ƙaura duk wanda ya ce bai yin su wallahi bai cin ƙaura. Ba wanda za ka ganin girma ne, ba wanda za ka bi, babu wanda za ka lokacin da an kai taro ai duka su da an ka gama sulhu duk suna ƙaura. Haka suka shiga mota guda suna ziyartar manyan mutane da asibitota da kobi suna tallafawa mutane, wallahi babu Zahara. Bai je ba. Zahara bai tai ƙaura ba sai da Jaji ya tai ƙaura da za a primary election. Sannan da an ka zo an ka gama primary election ɗinai, the next week za a yi na sanata Sahabi kin zuwa yayi. Irin wanga aka tunanin a ce yau mutanen mai girma sanata Sahabi za su yi? Ko irin wanga aka tunanin cewa yau in ya ji labarin an kashe mutum ƙaura 10 cikin dare Eh, cikin yana ya baro Kaduna ya zo Ƙaura.
Kaduna ko Gusau?
A na Kaduna mana.
To, masu kallon mu, anan zamu ja akalan wannan tattaunawa da muka yi da wannan matashin ɗan siyasa a jam'iyyar NNPP, wato Honorable Naziru Usman, wanda aka yi wa inkiya da ɗan hutu. Muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa mai ɗimbin amfani da kuma ilmantarwa. Fata al'umma su kalli wannan, kuma in lokaci yayi su yi ma kansu hisabi daidai da abin da ya kamata. Domin dai kamar yadda muka sani, siyasar ƙaura ta mutanen ƙaura ce, su ya kamata su zaɓi ma kansu abin da ya kamata domin abin da zai amfane su. A madadin abokin gabatarwa ta da a waɗanda suka taimaka mana domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.